Zaune nake kan wani wooden well shaped bench ina kallon window da yake zuge and curtains ɗin ke ɗage. Babu abin da ya tafi da hankali na kamar yadda na ga bunch of colorful butterflies suke bin flowers, probably sucking nectar. Wayata da ke kusa da ni ce ta ɗauki ƙara. Cikin sanyi na ɗaga na ce, "Hello Mom, fatan kin tashi lafiya." "Na tashi lafiya, Anita. How are you doing there?" Ta tambaya in affection. Murmushi na ɗan saki wanda ya bayyanar da beauty point ɗina, sai na ce, "I'm doing quite alright for now. Mom, honestly speaking, I'm a bit scared. Kin san all these Arabs. I am told they are sometimes heartless and so intelligent. Kuma gashi zan shiga masarautarsu as a spy. I have been thinking, what if I got caught?" Na ƙara sounding tense. "Anita, stop all this. Kina son ki tarwatsa zuciyata ne. Ke kika zaɓi aikin ki, so you should be confident enough to go through all the hardship." Cewar Mom da na san words ɗina ƙilan sun tsorata ta ne. Dariya na ɗan yi na ce, "Komai lafiya lau, Mom. It's just that this is my time coming to Arab country as a spy. But your princess is confident enough and I assure I will accomplish the mission successfully." Na ƙare ina dariya. Mun ɗauki lokaci mai tsayi muna hira da ita. Daga ƙarshe na ce, "Mom, kar ki manta, don't ever call me, ni zan kira ki when I'm convenient." "Alright sweetheart, please ki kula da kanki sosai. I love you," ta faɗa. "I love you too, Mom." Na ƙare ina kisan wayar tare da hanging. Ina ajiye wayar na buga hannuna a goshina ina faɗin, "Ya Rab, Anita, me yasa kika zaɓi zama spy ne?" Ban kai ga ba ma kaina ansa ba ɗayar wayar da ta kasance ta wajen aiki na ta ɗauki ƙara. Cikin hanzari na diro daga wooden bench ɗin na nufi wayar. Gani na Langley headquarter. Na ɗauka na ce, "This is Anita speaking. Get ready in the next 20 minutes. The chauffeur will be there by that time." Aka faɗa. "Yes sir," na ce tare da cire wayar daga kunnena. Cikin sauri na nufi bedroom. Ban jima ba na fito tare da tsayawa bakin mirror. Iska na furzar na ce, yanzu dole na saka all those heavy Arab abayas. Jakata na ɗauko tare da ɗauko wata 'yar roba da ke ɗauke da black fake iris. Gwale ido na na yi sannan na ɗora shi kan blue iris ɗina, wanda in har na bar shi dole zai tona identity na na Baturiya. Murmushi na saki sai na ce, "Perfect." Tunawa da na yi ana jira na, na yi saurin ɗauko 'yan kunne na wanda suke matsayin recorder, haɗe da sanya agogo ta wadda take kyamara kuma recorder. Sannan na shirya cikin abaya. Dubban kaina na yi a mirror sannan ce, "Anita, wa zai ce ke ba Balarabiya ba ce?" Na ƙare ina murmushi. Wayata ce ta ɗauki ƙara. Da hanzari na fara tura kayana da takardun aiki na cikin wata tsohuwar jaka just to look ordinary and needy, tunda matsayin mai aiki zani palace ɗin. Bayan na gama haɗa komai na fito daga suite ɗin, na checking out daga hotel ɗin. Ina fita na ga wata black Ferrari. Duba number ɗinta na sai na ga ita ce wadda aka turo min daga wajen aiki. Ina ƙarasawa chauffeur ɗin ya ce, "Please, are you Mrs. Anita Aldama?" Yes na barka kana jira ko?" Na faɗa da smile a fuska na. "No, please get in." Ya ƙare yana buɗe min ƙofa. Rufewa ya yi bayan na shiga. Tafiya muka yi mai ɗan tsayi sannan muka ƙarasa luxury hotel in downtown Dubai wajen Old Town Island. Lumshe ido na na yi bayan ya tsaida motar. Tunawa da na yi ban yi magana da Daddy ba. Na yi hanzari zaro wayata, sai dai bai ɗauka ba har ta ƙasa. Message na tura masa, "Hello Daddy, it's Anita. I'm set out for my mission. I will contact you when I get the chance. I love you." Sannan na kashe wayar duka. Ina kashewa aka buɗe ƙofar motar. Wata dattijuwar Balarabiya ce mai fara'a da murmushi ta ce, "Kin zo lafiya?" Murmushi na yi nima na ce, "Alhamdulillah, na same ki lafiya." Hira muka ɗan tana ta gaya min yanayin da tsare-tsaren masarautar sosai, kuma na ji daɗin bayananta domin na fahimci abubuwa da dama. Can ta yi murmushi ta ce, "Amma kamar ke ba cikakkiyar Arab ba ce ko? An kin kama da mai kuɗi, baki kama da mai buƙata ba sam da zaki aiki." Murmushi na saki sannan ce, "Eh, mama na was the Arab lady, babana Indian ne. And ni ke da buƙatar aiki because babana ya rasu amma mamana tana kwance for years babu lafiya, sannan ina da ƙanne guda biyu da nake ɗaukar nauyin su." Na ƙare ina saka pity face. Cikin tausayawa ta riƙe hannuna tana faɗin, "Subhanallahi, I'm so sorry. Allah ya ba mu mahaifiyarki lafiya. And insha Allah you will like the job here, and tunda suna biyan kuɗi da yawa kuma babu wani wahala sosai." Share hawayen ƙarya da na ziraro na yi sannan ce, "Na gode ma. Allah ya saka miki da alkhairi. I'm so grateful." Murmushi ta yi sannan ta shafa kaina ta ce, "Kar ki damu, ai har da ta yi min Magana na samo miki wannan aikin tana da kima da daraja a gurina. Murmushi ne don ni ko sanin Hajiyar ban yi ba, na san connection ne kafin na samu aikin, kila almost through mutane 10 ma, because that always how it work a duniyan gaba ɗaya yanzu, almost everything is through connection. Abu Dhabi Palace, wani huge iron castle gate muka nufa with more than 100 soldiers in uniform armed with gun and sword. Ya Allah, na furta, because wannan shine karo na farko da zan yi aiki a dangerous place irin haka, and security din wajen sosai ya tsorata ni. Hannuna matar ta kama ta ce, "It's alright, kar ki ji tsoro." Ta ƙare tana ɗaga kanta irin a assurance ɗin nan. Sun ɗan bincika boot na mota tare da tambayoyi, sannan suka bar mu muka wuce ciki. Bayan ya yi parking muka wuce zuwa wani huge part da ke cikin gidan. Bayan an yi mana iso muka shigo ƙaton falo ne da ya ji kayan alatu masu ɗaukar hankali na more rayuwa. Babu kowa a falon, don haka muka samu waje ƙasan kafet muka zauna. Duba na matar ta ce, "Kin ga na manta ban tambayi sunanki ba." Murmushi ne sannan ce, "Batul Basam ne." Da fara'a ta ce, "Masha Allah, sunanki mai daɗi." Murmushi kawai na sai na fara bin falon da kallo. Mun ɗauki tsawon minti 15 kafin wata mata ta fito. Dattijuwar mata ce wadda shekarunta za su iya kaiwa 45 haka, sai dai tsabar hutu da jin daɗin ka ganta zaka zata iyakarta 35. Da murmushi ta zauna kan kujera ta ce, "Sannunku da zuwa, Rafi'a." Murmushi dattijuwar da muka taho da ita, wadda ita ce Rafi'a ɗin, ta yi, sannan ta ce, "Yauwa, mun same ku lafiya, alhamdulillah. Wannan ce new maid ɗin da kika yi min magana?" Ta ƙara tana bin na da kallo. "Eh, ita ce," ta ba ta amsa da murmushi. "Masha Allah, mene sunanki?" Ta tambaya irin su a kaina. Kaina na kuma dukar wasa na ce, "Batul Basam." Masha Allah. Kaina na kuma dukar wasa na ce, "Batul Basam, masha Allah Batul, fatan zaki aiki da kyau," da fata da ta faɗa still eyes ɗinta a kaina. Gyaɗa kai ne sannan na ce, "Insha Allah zan iya ƙoƙari na." Gyaɗa kai ta sannan ta dubi Rafi'a ta ce, "Ke zaki iya tafiya." Ta ƙare tana zaro mata kuɗin da ban san adadin su ba ta bata. Godiya ta shiga yi sosai sannan ta dube ta ce, "Batul, dukkan abin da aka saka ki yi da dukkan iyawar, kin ji ko?" Gyaɗa kai ne sannan na yi mata godiya ni ma. Bayan fitar ta, wata matashiyar budurwa sanye da uniform irin na maids ta shigo. Duban ta Hajar ta yi sannan ta ce, "Kai wannan wajen maid head, ki ce a sama mata post." Ta ƙare da nuna ni. Miƙewa ni ina faɗi, "Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi." Cikin izza ta ɗaga hannunta ta ce, "Ba komai, ki je." Wani moderate building ne wanda ginin sa yake kamar hotel muka nufa. Bayan mun shiga ne sai na ga wajen is super amazing. The wall, the art and decoration were all super. Shagala ne da kallon wajen because art din sun masifar tafiyar da ni. Dan taɓo ni yarinyar ta yi da murmushi a fuska ta ce, "This way please." Murmushi na mayar mata sannan muka ci gaba da tafiya. Babu jimawa muka bulla ta wani corridor, daidai wata babbar ƙofa muka tsaya, sannan ta yi knocking ƙofar. Few seconds aka buɗe. Wata dattijuwar mata ce irin age of 50 to 55 haka ce tsaye. Tana tsaye cikin blue, black and white shirt irin da uniform ɗin maid ɗin, but su nasu tight gown ne da ta ɗan wuce knee ɗinsu. Matar duban mu ta yi ta ce, "How can I help?" Sabuwar maid ce, madam ta ce na kawo ta ki bata wajen aiki, cewa budurwar tare da juyawa. Matar ta duba ta ce, "Shigo ciki." Gaishe ta na bayan na shiga ɗin. Duba nan ta ce, "Wani fannin kika fi ƙwarewa aiki?" Murmushi na ce, "Kowane kika bani zan iya." In taɓa baki ta sannan ta ce, "Okay, zan neme ki je room CA C8 sai ki occupy remaining space ɗin." Godiya na mata sannan na fita. Wani hallway na bi ina kallon wajen cike da sha'awa. A hankali na furta, "Is great palace." Wata maid na tambaya room ɗin, cikin fara'a ta ce, "Nan ne room ɗinmu, let me take you there, ni ma ina hanyar zuwa ne." Murmushi ne tare da cewa, "Thank you," sannan na bi bayanta. Babban ɗaki ne with three moderate beds. Ɗakin baya da tarkace da yawa and it looks neat and tidy. Da murmushi ta ce, "Welcome, sunana Jinnu." Ta ƙare tana miƙo min hannu. Maida mata murmushi ne na miƙa mata hannu tare da cewa, "Batul." Nuni ta min da gadon da ke loko ta ce, "Wancan ne gadonki, bari na baki aron bedsheet kafin a baki naki." Ta ƙare tana buɗe drawer haɗe da miƙo min. Amsa ne tare da cewa, "Na gode sosai." Bayan na shimfiɗa na zauna. Duba na ta ce, "Ina ne post ɗinki?" Sai na yi sannan na ce, "Har yanzu ba a bani ba tukunna." "Oh Allah, Allah dai ya sa kar a kai ki side ɗin prince," ta faɗa tana zama kan gadonta. Gyara zama ne din na samu na tsatsi wani abu daga gare ta because ni dalilin zuwa na ma nan ɗin akan prince ɗin guda uku ne kamar yadda aka faɗa min. Da murmushi na ce, "Me yasa halan?" Who?
Ta faɗa sannan ta miƙe tana wage-wage. Riƙe ƙofa ta yi sannan ta dawo gadona ta zauna. Can ƙasan murya ta ce, "Kin ga a cikinsu akwai womanizer, a rapist. Kin ga cikin meat ladies ɗin nan almost mu 100, guda 30 suna aiki a side ɗinsu, kuma cikin 30 ɗin duk wadda ta yi masa having sex da ita yake, ko tana so ko bata so. Believe me, ko ba aiki kike a ɓangaren ba, once he set his eyes on you, ya ga kuma kin masa, the next thing zai requesting a tura masa ke. He's an evil asshole, shi yasa nake jin daɗi da aka bar ni a kitchen, and I hope ke ma a barki nan," ta faɗa. Wani abu mai kama da damuwa da tsoro na ji ya tare min a maƙogwaro the way na ga tana emphasizing a kansa he must be so devilish, gashi takamaimai a kan su uku. Wani abu mai kama da damuwa da tsoro na ji ya tare min maƙogwaro the way na ga tana emphasizing a kansa he must be so devilish, gashi takamaimai a kan su uku zai bincike. Bari na ce na ware shi womanizer ɗin na fita sabgarsa. Dafe goshi na na yi na ce, "Ya Rab, see me through." "Insha Allah ba za a kai ki can ba, just keep praying," ta faɗa tana matse hannuna. Gyaɗa kai na yi sannan na kwanta tare da lumshe idanuna, tunani ke ta inda zan fara gudanar da aikina. Cikin prince ɗin uku dole na samu intimate shaƙuwa da dukkansu don samun nasarar aikina. Bayan na yi sahur, kwanciya ne har aka yi asar. Ina kwance Juni ce ta taɓa yin sannan ta ce, "Ki tashi ki sallah, ni na wuce kicin, idan na gama zan amso mana abinci." Gyaɗa kai na ce, "Sai kin dawo." Bayan fitar ta tashi ne na gudanar da sallah sannan na koma na kwanta. Ina kwance na ji an turo ƙofa. Wata matashiyar budurwa ce mai garin jiki. Kallo na ta ta taɓa baki sannan ta ce, "New roommate?" cikin tambaya. Sai da na ƙare mata kallo tsaf sannan mai da ido na na rufe ba tare da na ce mata cancel ba, because da ganinta zaka san irin 'yan rainin hankalin nan ne wanda in suka samu waje za su zaƙe da ne da yawa, because idanunta a buɗe suke da ganinta.